Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 5. Za mu tattauna akan IPDA cycle, wasu ce IPDA cycle. So IPDA ɗin nan yana nufin Interbank Price Delivery Algorithm. So haka yake nufi, Interbank Price Delivery Algorithm. So wani cycle ne da kasuwa take yi, tana samar da consolidation, sannan kuma expansion, sannan retracement, sai reversal. So da farko za ku ga kamar haka: za a yi consolidation, kana a je a yi expansion, sannan a samu retracement, kana a yi reversal. So duka wannan cycle ɗin kasuwa tana yi banda guda ɗaya. Misali, yanzu ba za a yi consolidation ba kai tsaye a yi reversal. So sai an samu ɗaya daga cikin expansion ko a retracement. So cycle ɗin ya tafi a haka: consolidation, expansion, retracement, sai reversal. So haka shine tsarin. So kasuwa tana tafiya ne akan wannan cycle ɗin ko da yaushe. Ba wai pattern ba ne ko wani abu da za a ce tana yi akai akai. A'a, ko da yaushe tana tafiya akan wannan tsarin ne. An fahimta? So yanzu bari na nuna muku tsarin a sketch, a zane haka, kana mu je cikin chart sai na muku misali ku ga yadda tsarin yake. So kamar dai misali yanzu da farko a kasuwa tana haka misali. Misali haka. Kowa ya san dai wannan consolidation ne, wannan shi ake cewa accumulation. So accumulation shine dai consolidation. So a tsarin koyarwar nan ta IPDA ana ce mai consolidation, so amma dai accumulation ne. Kana kasuwa ta tafi a haka. So wannan tafiyar da ta yi shi ake cewa expansion a tsarin koyarwa IPDA. So amma dai still ana ce mai manipulation. So ga dai shi nan, kana kasuwa ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka misali. So ta ɗan yi haka, ta ɗan yi breaking wannan retracement. So wannan ɗan kaca-kacan da ta yi shine retracement, kana ta yi haka misali, ta yi reversal kenan. So yanzu misali a nan gurin nan misali yanzu bari na sa shi a misali nan gurin shine consolidation, accumulation kenan. Nan gurin misali so nake na yi yadda kowa zai fahimta. Bari na canza masa kala, na sa green. So sai nan gurin bari na canza masa kala shi ma, oh, yellow. Sai a samu reversal a nan. Green. Sorry, muna da green ashe. So kamar yadda kuke gani, ba sai na rubuta su ba. Wannan shine consolidation, kasuwa ta ɗan dinga ranging haka. So a basic mun yi ranging market, choppy market da dai sauransu. So wannan consolidation ne. Accumulation, kasuwa ta ɗan dinga tara liquidity haka, kana ta ɗan tafi An fahimta? Ta expansion, ko kuma a ce mai manipulation. So wannan tafiyar da ta yi, ta yi breaking wannan liquidity ɗin ta tafi. Dama kamar kun sani, idan ta tara liquidity tana ɗan breaking ɗin shi. So wannan kana ta ɗan yi a retracement. Idan ta ɗan yi retracement, sai a zo a yi distribution, ma'ana reversal, price ya tafi inda ya kamata. So a koda yaushe kasuwa tana tara wannan abubuwa ƙwaya huɗu. Kasuwa tana tara su guda huɗu. So majority dai, kamar yadda na faɗa, ba a cika yin reversal ba a dawo a yi a accumulation. Sorry, daga accumulation a tafi kai tsaye a yi reversal. Dole sai an sami expansion, kana a sami a retracement, tukunna a sami distribution ko reversal. So wannan shine tsarin da kasuwa take yi a koda yaushe. Wannan shine cycle ɗin da kasuwa take yi a koda yaushe. So yanzu bari na nuna muku a cikin chart ta yadda za ku fi fahimta. So bari na duba mu ga inda tsarin ya zo. So bari na yi amfani da nan. Yanzu misali, idan muka yi duba da yanayin nan gurin, idan muka yi duba da yanayin nan, kowa ya san menene a nan gurin. Accumulation, consolidation kenan ko? So nan mun sami accumulation. An fahimta? Ko da yaushe, yanzu ina cikin GBP USD ne, 1 hour chart. Ko da yaushe kasuwar tana haka. So yanzu misali mu ɗauka nan. Ina ta caccanza shi ne ta yadda za ku fi fahimtar abin. Yana da kyau a fahimce shi, shi yasa nake ta yin sa gwari-gwari. An fahimta? Yanzu mun sami me? Mun sami a expansion. An fahimta? A nan gurin kasuwar ta yi accumulating price, consolidation price, kana ta yi expansion. An fahimta? So yanzu idan muka lura da nan, so zan iya barin shi a haka misali. So yanzu misali nan kun ga an samu retracement a nan gurin, an samu retracement. So da aka samu retracement, kai tsaye me aka samu? Reversal, wanda price ɗin ya je har a nan ƙasa kafin ya juyo ya ƙara yin retracement. So ina buƙatar na zana a gabanku ne, shi yasa ban tsaida bidiyon ba ko na yi wani abu. Ina buƙatar ku gani. Ina buƙatar ku ga komai da idonku. Still kalolin ne blue. Yauwa, kamar yadda kuke gani, kasuwa haka take tafiya. Tana consolidation ne, kana ta expansion, kana ta retracement, kana ta distribution. So amfanin wannan a ICT shine majority idan ka zo za ka shiga kasuwa, ka tabbatar a me take. Za ka lura yayin da za ka shiga kasuwa, idan kana analysis misali, za ka ga misali idan tana ta tafiya guri ɗaya ne, tana ta tafiya guri ɗaya, so ka san tana cikin consolidation, ba za ka so ka shiga ba saboda kar ta ɓata ma lokaci ko kuma ka a hitting SL ɗinka a dawo a ci gaba da consolidation. So idan ka lura ta yi expansion, ma'ana ta yi manipulating, so tana shirin ta yi wani abu, ko dai ta yi retracement ko kuma ta yi reversal. So idan ka misali yanzu idan ka lura ta yi consolidation, ka gama, ta zo ta yi expansion, ta yi retracement, so me ya rage maka?
Kawai za ka shiga a reversal da kai. So reversal ɗin, misali idan based on analysis ɗinka sell ne, so kaga kana da hope sosai kenan. So wannan shine cycle ɗin da kasuwa take a koda yaushe. Koda yaushe za ku ga idan kuka duba, ku bincika sosai. Misali ɗayan nan zan muku saboda yanayin abin yadda akwai a kusan wasting time zan ce idan na ce zan tsaya ne ta zana muku. So ko da yaushe dai kasuwa haka take. Yanzu misali kamar a nan misali me aka samu? Nan reversal aka samu. So da aka samu reversal, an samu retracement, kana aka ƙara samun reversal. So kasuwar tana haka ne a koda yaushe. So kawai dai amfanin wannan, ka tabbatar a ina za ka shiga a cikin chart bayan ka gama analysis. Kar ka je ka shiga a consolidation wanda ake ce mai accumulation. Za mu zo power of three: accumulation, manipulation, distribution. So an fi so mutum ya shiga a cikin distribution ɗin, shine reversal kenan. Yanzu kamar a nan za mu iya ɗauka a so nan ma ba za mu ce mai accumulation ba tunda price ɗin yana tafiya yadda ya kamata, sai dai mu ce mai retracement ko kuma mu ce mai expansion. Nan za mu ce mai expansion, nan gurin expansion. So nan an samu retracement, a kasuwar ta ɗan juyo, kana aka samu reversal, kasuwar ta ci gaba da juyawa. So wannan shine misalin su. Wannan shine interbank price delivery algorithm. Ko da yaushe kasuwar a haka take tafiya. Ina fata kun fahimta. Na farko, kamar yadda na faɗa, shine consolidation, na biyu expansion, na uku retracement, na huɗu reversal. So wannan haka shine yadda kasuwa take tafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ku yi assignment, ku nemo yadda tsarin tafiyar kasuwar nan yake guda biyu a pair daban-daban. Nan na faɗa muku GBP USD 1 hour time frame ne. So ku nemo guda biyu a pair daban-daban ta yadda zan fahimci kun fahimta ko ba ku fahimta ba. Sannan idan akwai abin da ba ku fahimta ba, za ku iya magana a discussion group domin a warware shi. So wannan shine lesson ɗinmu na wannan. Sai mun haɗu a lesson 6. Be safe.